Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Gwamnonin kudu maso gabashin Najeriya sun kaddamar da runduna ta musamman wacce za ta baiwa yankunan su tsaro mai suna Ebube Agu. Sun kuma jaddada cewa har yanzu haramcin da aka sanya wa kiwo na nan daram da kuma umartar sabuwar hukumar tsaron da tabbatar da an mutunta doka. Jaridar The Nation ta ruwaito cewa gwamnonin sun haɗu ne a Owerri, babban birnin jihar Imo, inda suka tattauna da shugabannin hukumomin tsaron yankin. Mukaddashin babban sifetan 'yan sandan Najeriya Usman Baba ya tura wakilinsa a ƙarƙashin jagorancin mataimakin sifetan 'yan sanda. A ranar Litinin da ta gabata 'yan bindiga suka farwa shalkwatar 'yan sanda a Owerri tare da ƙona motoci 38 da kuma sakin fursunoni 1,844. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da mutuwar sojojinta guda biyu a wani ƙazamin hari da ake zargin mayaƙan Boko Haram da kaiwa a garin Damasak da ke ƙaramar hukumar Mobar ta jihar Borno a ƙarshen makon nan. Suna cikin mutane shida da suka mutu, sa'an nan an jikkata sojoji da dama. Rahotanni sun ce cikin waɗanda aka kashe ɗin uku mata ne, sai namiji guda da sojoji biyu. Akwai kuma majiyoyin da ke cewa adadin ya haura hakan. Babban jami'in ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya ya sanar da rage ayyukan ba da agaji a yankin na Damasak sakamakon wannan mummunan hari. Mr. Edward Kallon ya yi Allah wadai da harin wanda ya yi sanadin ƙona ofisoshin ƙungiyoyin ba da agaji a garin na Damasak. Rahotanni dai sun ce baya ga mutane da aka kashe, an kuma ƙona dukiya mai tarin yawa. A nan kuma tsohon ministan cikin gidan Najeriya Laftanar Janar Abdulrahman Dambazau mai ritaya ya ce babu abin da ya raba ƙungiyoyin Yarabawa na OPC da na haramtattun Biafra IPOB da kuma takwararsu ta Boko Haram a tsatsauran ra'ayi. Dambazau ya bayyana haka ne a yayin gabatar da kasida a kwalejin koyon aikin soji da ke Abuja ga mahalarta taron. Tsohon ministan ya yi zargin cewa ƙungiyoyin biyu suna ɗaukar nauyin wani sabon salon tsatsauran ra'ayi da ka iya kunna wutar rikicin ƙabilanci ta yadda za su cimma burinsu na raba Najeriya. Dambazau ya ce 'yan sanda na da muhimmiyar rawar da za su taka wajen daƙile fitintunin da ke faruwa a duk faɗin ƙasar nan a maimakon barin komai a hannun sojoji. To a nan ma gwamnatin jihar Plateau ta ce wasu 'yan bindiga sun kashe masu haƙar ma'adinai su takwas da kuma jikkata wasu a mahaƙar da ke Kudu. Gwamnatin jihar Plateau ko gwamnan jihar Plateau Simon Lalong ya nuna alhininsa dangane da harin a cikin wata sanarwa daga mai magana da yawunsa Makut Macham. Sanarwar ta ce gwamnan ya umarci jami'an tsaro da su bi sawun waɗanda suka kai harin. Ana ɗaukar ayyukan masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a yankunan tsakiya da Arewa maso gabashin Najeriya a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyin samun kuɗi ga gungun masu aikata laifuffuka. A cikin shekaru 10 da suka gabata, 'yan bindiga masu garkuwa da mutane sun firgita al'ummomin arewa maso yamma da tsakiyar Najeriya. Suna kai hari ƙauyuka, suna satar dabbobi kuma suna garkuwa da mutanen gari ko matafiya domin neman kuɗin fansa. Kwamitin duban wata na Najeriya ya umarci al'ummar musulmi da su fara duba jaririn watan azumin Ramadana tun daga ranar Litinin ɗin nan. Shugaban kwamitin Farfesa Sambo Wali Wazirin Sokoto ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewar Litinin ce 29 ga watan Sha'aban, kuma idan ba a gan shi ba da yammacin Litinin to za a ci gaba da duban wata zuwa Talata. Idan kuma ba a gan shi ba a ranar Talata to kai tsaye Laraba za ta kasance 1 ga watan azumin Ramadana, a cewar wazirin. Farfesa Sambo ya ce babu yadda za a yi kwamitinsu ya saba da ka'idar duban watan da addinin Musulunci ya gindaya, saɓanin yadda wasu jama'a ke zato. A cewarsa, kwamitin na amfani da hadisin Manzon Allah da ke cewa ku yi azumi idan kun ga wata ko kuma ku ajiye idan kun ga wata. Idan ba ku samu ganinsa ba kuma kila saboda hadari to ku cika 30. Ya yi watsi da zargin cewa suna tafiya tare da ƙasar Saudiya, inda ya ce a lokacin azumi kawai Saudiya ke duban wata, saɓanin kwamitinsu da ke fita duba jaririn wata a kowane wata.
To a yayin da ake shirye-shiryen fara azumin watan Ramadana a makon da muke ciki, mazauna jihar Kano na ci gaba da nuna fargabarsu ta yin amfani da lemo da wa'adin amfaninsa ya ƙare a yayin buɗe baki. Hakan da ya biyo bayan yadda hukumomi a Kano ke ci gaba da bankaɗo wurare da ake samar da jabin lemuka ko waɗanda wa'adin amfaninsu ya ƙare, duk da haramta sayar da irin waɗannan kayayyaki a faɗin jihar gabanin watan azumin na Ramadana na bana. Mazauna jihar dai kan yi amfani da wani abu mai daɗi da sanyi domin jiƙa maƙoshi a yayin buɗe baki, wanda kuma irin wannan lemo ko kayan haɗa shi akan yi amfani da ake amfani da su sukan illata lafiyar ɗan adam. A nan kuma hukumar NAFDAC da ke tabbatar da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya ce ta kama mutanen da ke sayar da gurbataccen sinadarin haɗa lemo mai matuƙar haɗari wanda ya haddasa mutuwar mutum uku a Kano. Hukumar ta bincike su. Wato hukumar ta ce bincikenta ya gano cewa biyu daga cikin sinadaran haɗa lemukan kawai aka gani a rajistar su, a yayin da uku ba sa cikin rajistar. Sa'an nan ta ƙara da cewa sinadaran ba su bi ta hanyar tantancewa ba, saboda babu wani bayani ko shaida da ke nuni an aminta ko ba da izinin shigo da irin waɗannan sinadarai cikin ƙasar nan. Binciken hukumar ta NAFDAC ya kuma gano cewa ba ta jirgin ruwa aka shigo da sinadaran cikin ƙasar nan ba. NAFDAC dai ta gargaɗi al'umma akan amfani da sinadaran sauya kala ko ɗanɗano a abinci ko na sha, tana mai cewa hakan na iya haddasa cututtuka ko kuma kisan nan take. To har yanzu dai muna Kano, inda gwamnatin jihar ta Kano ta yi kira ga 'yan kasuwa da su rangwanta wa talakawa masu sayan kayayyakin su a lokacin azumin watan Ramadana. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma kare haƙƙin bil'adama ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, shine ya yi wannan kiran a yayin wata ganawa da shugabannin ƙungiyoyin 'yan kasuwa a ofishinsa da ke Kano. Muhuyi ya buƙaci 'yan kasuwar akan kada su ɓoye kayayyaki domin su yi tsada, inda ya gargaɗin cewa hakan za ta sanya hukumar su ɗaukar irin matakin da ta ɗauka a bara na bin sto-sto tana kama kayayyakin da aka ɓoye. A nasu ɓangaren, shugabannin 'yan kasuwar sun ba da tabbacin yin rangwame a farashin kayayyakin da suke sayarwa domin samun falalar watan Ramadana mai shigowa.
Na yadda akwai demand, amma inda akwai kayan nan a rage riba, a rage buri, I mean, a rage buri da a ci buri a matsa sai an kai wani abun nan. Na gamsu da cewar akwai matsaloli na insecurity ya kawo, amma irin ya ta hauhawar za ka gane akwai wasu abubuwa. To sannan kuma ni bana son mu zo muyi wani abu wanda zai affecting ɗin ka bari mana mu gama ƙyale su. Bana son mu bari muyi wani abu wanda zai affecting ɗin wato kamar interest ɗin 'yan kasuwa. Kaga dai lokacin da muka fara fita muna duba variables, me yake faruwa, me yasa zai tsadan, me yasa za a samu matsalar. Tunda duk target ɗin nan dai bai wuce azumi ba. Kuma azumin nan aka yi haƙuri muka yi maintaining ɗin tempo ɗin da muke ciki yanzu, magana ce ta wata ɗaya. Mu da 'yan kasuwa kowa ya huta sai kuma wata shekara. Amma idan yanzu aka fara, tunda mutane yanzu ne lokacin da ake da buƙatu, to in aka kawo wasu abubuwa wanda za su mai da bara bana. So mu gaskiya ba za mu ji daɗi ba, kuma ba wai threat nake ba, amma we have no option than mu tabbatar da cewa rashin kayan ne ya kawo haka. And kuma the only way da za mu tabbatar da cewa rashin kayan ne ya kawo haka sai an irin fitar da aka yi last year. To ni kuma wallahi ba zan so a yi wannan fitar ba. Na farko ni karan kaina sai na kashe kuɗi, sai mun ji jiki, sai mun yi abubuwa, dole sai ka sami information tunda ba za mu fita kawai haka kawai mu tafi chasing wild goal. Muna buƙatar information, information da muke buƙata sai mun saya. Wani sai ka bashi kuɗi sannan zai gaya maka ai akwai store kaza, ina jin akwai wake tan kaza. Wani sai duk ka yi dai waɗannan abubuwan, sai ka tabbatar da ka shige su. Wanda ni ina ganin bana da mun tsallake wannan. To wannan dai shine a dunƙule abin da ya kawo mu. Kuma muhallin shahid muke son mun gama mu yi magana da 'yan jarida mu kuma gaya musu matsayin mu da kuma.
Nan kuma hukumar kula da cututtuka masu yaɗuwa NCDC ta ce ƙarin mutum 57 ne suka kamu da annobar corona a Najeriya a ranar Lahadi. Mutanen dai sun fito ne daga birnin tarayya Abuja, inda aka samu mutum 20, sai Lagos mai mutum 19, sai kuma Bayelsa mai mutum 7. Sauran jihohin sun hada da Kaduna mai mutum 7, sai Rivers mai mutane 3, sai Osun da mutum 3 da kuma Jigawa mai mutum guda. A jimlace dai yanzu mutum 163,000 793 ne cutar ta kama a faɗin Najeriya tun bayan ɓullarta, a yayin da 154,107 suka warke, sai kuma mutum 2,060 da suka rasu. To dangane da wannan batu na corona, ma'aikatar aikin hajji da umra ta ƙasar Saudiya ta fitar da jerin ƙa'idodi da matakan da za su ba da damar gudanar da umra da salloli a watan Ramadana a masallatan Makka da Madina. Daga ciki allurar rigakafin corona ta wajaba, domin ba za a amince duk wani musulmi da bai yi wannan allura ba ya shiga masallacin Makka ko na Madina. Sa'an nan za a riƙa amfani da wata manhaja ta musamman da aka samar domin tantance mutanen da suka karɓi rigakafin da waɗanda ba a yi wa ba, da kuma sanin matakin lafiyar mutum. Sa'an nan ba za a amince yara su shiga ko doshi harabar masallatan ba a bana. Akwai kuma tarar riyal 10,000 akan duk wani mutum da ya karya ka'idar gudanar da umra ba tare da samun amincewa ba, da kuma tarar 1,000 akan duk mutumin da ya yi ƙoƙarin shiga masallaci ba tare da izini ba. Sa'an nan ba za a wuce mintuna 30 ba a wajen gudanar da sallar tarawihi ko tahajjudi a dukkanin masallatan da ke faɗin ƙasar. To nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu.
Time appears to fly so quickly. The past, the present, and future. The meeting point is the treasure chest, felt in a song, laced in words,
Is under the weather.
crafted in images,
Hello, I trust you enjoyed our cruise. Great to have you join us.
captured on Art House at these times, because life is art.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
It's about the condition. It's about the cause, the prevention, management, and cure. Dedicated to soundness of body and mind. Watch experts break it all down.
Program. The vaccines, they are meant to actually
Watch Health Matters on Channels Television.
To ma da labar kanmu da dawowa, akwai ƙarin bayani game da manyan labaranmu da ma wasu a shafinmu na yanar gizo channelstv.com. Ku biyo mu domin kallon tashar talabijin ta Channels kai tsaye a shafin sada zumunta na YouTube da sauran shafukan sada zumunta ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Channels TV wacce aka tsara domin wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin namu zai ɗora, inda wata ƙungiyar ba da agaji ta ce farin ɗango da ƙarancin ruwan sama da yanayi mai tsanani na nufin miliyoyin jama'a a Somaliya za su kasance a cikin rashin wadataccen abinci. Ƙungiyar Save the Children ta ce ana sa ran za a samu raguwar samar da amfanin gona da kaso 80 cikin 100. Kudaden da ake samu daga cinikin dabbobi, wanda shine hanyar samun kuɗaɗe na shiga a Somaliya, an yi hasashen cewa za su ragu da kusan kaso 55 cikin 100. Ƙungiyar ta bayyana cewa da yawan yara a Somaliya ba za su samu abincin ci mai gina jiki ba. To nan kuma akwai kuɗi da yawa a kasuwancin cakula, wato chocolate, amma masu noman koko abin da suke samu bai taka kara ya karya ba. Wani hasashe ya nuna cewa dala biliyan 2 kawai Ghana ta samu, duk da kasancewarta ta biyu da ta fi kowa noman koko a duniya, sabanin kuɗaɗen da kamfanonin cakula ke samu. Wannan tsohon tsari ne a ƙasashen Afirka da dama, inda har yanzu tattalin arziki ke daidaita ta hanyar alaƙar mulkin mallaka, inda suke fitar da kayayyakinsu zuwa ƙasashen waje domin sarrafa su. Shugaban Ghana Nana Akufo-Addo, a wani jawabi da ya gabatar a Switzerland a bara, ya ce ba wani ci gaba da mutanen Ghana za su samu idan aka ci gaba da tafiya a haka. Ghana a halin yanzu tana sarrafa kusan kaso 30 cikin 100 na kokonta, amma duk da tsare-tsaren bunƙasar masana'antun cakulet na cikin gida, har yanzu akwai sauran ƙalubale. To daga ƙetare kuma, a Litinin ɗan ne ake sa ran fitar da sakamakon wucin gadi na zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a Lahadin nan a ƙasar Chadi. Bayanai dai na nuni da cewa zaɓen, wanda mafi rinjaye ke jin cewa shugaba Idris Deby shine zai lashe shi, akasari ya gudana ne a cikin kwanciyar hankali. Al'ummar Chadi kimanin miliyan 7 ne suka yi ake tsammani sun kaɗa ƙuri'unsu a wannan zaɓe. Shugaba Idris Deby, wanda ya kwashe tsawon shekaru 30 a kan mulki, ya fafata da ƙananan 'yan takara guda shida, bayan da manyan 'yan adawan ƙasar da ka iya yi masa, wato da ka iya dama masa lissafi, ko kuma ko dai sun ƙaurace ko kuma an hana su tsayawa takarar. A jamhuriyar Benin tuni aka soma ƙirga ƙuri'u a na zaɓen shugaban ƙasar da ya gudana a Lahadin nan. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya ta yi Allah wadai da gwamnatin Myanmar akan yankewa mutane 19 hukuncin kisa, wanda shine na farko da aka gani tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki. Myanmar ta fada cikin rikici tun bayan hamɓarar da shugaban farar hula Aung San Suu Kyi a ranar 1 ga watan Fabrairu, inda jami'an tsaro suka kashe mutane sama da 600 a yayin da masu zanga-zangar suka ƙi miƙa wuya ga shugabannin da ke mulkin na soji. Kafofin yada labarai na ƙasar sun ruwaito cewa ranar Juma'a wata kotun soji ta yanke wasu mutane 19 hukuncin kisa saboda samunsu da laifin yin fashi da makami. Ministocin tsaro na ƙasashe da dama sun yi tir da Allah wadai da matakin kisan masu zanga-zangar a Myanmar, inda lokacin da suka kashe kimanin mutum 90, cikinsu har da yara ƙanƙana, bayan da jami'an tsaro suka buɗe musu wuta. Sabuwar gwamnatin sojin da ta ƙwace mulki da bakin bindiga ta yi amfani da ƙarfi fiye da kima a ranar da ta gudanar da bikin tunawa da sojojinta, a yayin da yawan waɗanda suka mutu tun bayan juyin mulkin 1 ga watan Fabrairun ya haura akalla mutum 423, a cewar ƙungiyoyi masu sanya idanu akan abin da ke gudana a ƙasar. To daga fagen wasanni kuma, mai horar da ƙungiyar Real Madrid Zinedine Zidane ya kafa tarihin zama kocin ƙungiyar na farko a cikin shekaru 42 wanda ya jagoranci samun nasara akan babbar abokiyar hamayyarsu Barcelona har sau uku a jere a yayin wasan El Clasico ko kuma wasannin El Clasico da suka fafata. A ranar Asabar 10 ga watan Afrilu, Madrid ta samu nasara akan Barcelona da ci 2-1, nasarar da ta zama karo na uku a jere tun a shekarar 1979. Madrid a halin yanzu ke matsayi na biyu a teburin gasar La Liga da maki 66. Ta jefa Barcelona kwallaye biyu ne ta hannun 'yan wasanta Karim Benzema da Toni Kroos, a yayin da Oscar Mingueza ya ci wa Barcelona ƙwallo ɗaya. Har yanzu dai Atletico Madrid ke jagorantar gasar ta La Liga da maki 67, duk da cewa ta yi kunnen doki ci 1-1 da Real Betis a wasan da suka yi a ranar Lahadin nan, a yayin da Barcelona ke matsayi na uku da maki 65. A ƙarshen tebur, Elche ce ta 18 da maki 26. Yanzu kuma sai ƙasar Ingila, inda Manchester United ta lallasa Tottenham da ƙwallaye 3-1 a wasan ranar Lahadi da suka fafata na gasar Premier. Tottenham ce ta fara jefa United ɗin ƙwallo ta hannun ɗan wasanta Son Heung-min, daga bisani kuma Fred, Edinson Cavani da Mason Greenwood suka ci wa United ɗin ta ƙwallayenta guda uku. A halin yanzu dai United ta rage tazarar maki 14 da Manchester City mai jagorantar gasar ta Premier, inda a yanzu ta koma ta 11 bayan da ta City ɗin ta sha kaye a wasan da Leeds United ta doke ta da ci 2-1. Har yanzu dai Manchester City ce ke jagorantar Premier da maki 74, United da maki 63, sai Leicester City da maki 56. A can ƙasa kuma ajin 'yan dagaji kuma ta 18 da maki 26, West Brom na da maki 21 a matsayi na 19, sai ta ƙarshen su Sheffield United mai maki 14. To da haka kuma labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.